Ina matuƙar mamaki idan na ji wani ya fito yana cewa wai ba a yi wa Kwankwasiyya adalci. To da yardar Allah ina mai ƙara tabbatar muku, Kanawa ko da za su tara Afirka ne ranka ta kaf, ba su canza wannan hukunci ɗin ba. Ba su canza wannan hukunci ɗin ba. Ku rubuta wannan magana ku ajiye ta. Kotun ƙoli, kotun Allah ya isa, Gawuna za ta bawa. Daka ya mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ba za mu rena ka ba, ko ba mu samu ba duk wanda zai rena ka ba, duk wanda zai maka rashin kunya sai da ƙarfin mu ya ƙare. Za mu taka shi kowaye sai mun fito mun gaya masa bi iznillahi da yardar Allah.
To Honorable Khalid na faɗa, yau ma da wani saƙo kake tafi a wannan fili namu tun bayan da ka fito kai wasu maganganu na ku na siyasa na maganar tafiyar Gawuna Garo aka ji kayi ɗaf?
Wato akwai wasu abubuwa da nake ta gani suna ɗan faruwa haka. To ina kira ga Kanawa kuma 'yan jam'iyyar APC, Gawuna Garo, da kowa ya kwantar da hankalin shi ya ci gaba da yi wa Allah godiya da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk taron da za su yi ko za su tara Najeriya gaba ɗayanta, constitution ɗin Najeriya dai ba za a canja shi ba, ko babu wanda ya sai canja shi. Dokar ƙasar mu tana nan a dokanta, ba za a canja ta ba sai dai a ƙara ta. Kamar yadda kotun farko ta yi hukunci, haka kotu na biyu ta yi hukunci bisa tsari da tafiya da tafarki irin na dokar ƙasa da muke amfani da shi kuma a siga ɗaya. Ina mai ƙara tabbatar muku kana ku ƙara kwantar da hankalinku, ku yi ta hamdala, ku yi ta yi wa Allah godiya, ku yi ta yi wa salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko za su tara Najeriya ne gaba ɗaya, ba su isa su cire kalma ɗaya daga cikin dokar ƙasa ba. Ko za su tara Najeriya gaba ɗaya, ba su isa su canja wannan hukunci da ke tafiya ba. Ko za su tara ƙasar nan gaba ɗaya, kar kowa ya ji komai. Shure-shure ba ta hana mutuwa. Muddin dai wannan doka da aka yi amfani da ita a kotun farko, da yardar Allah za a sake amfani da ita a kotu na biyu, kuma haka na kotu na uku. Idan kuka duba tsarin yadda shari'ar take tafiya ta ɓangaren NNPP, su maimakon abun ya zamto sauƙi-sauƙi, a ko da yaushe lamarin nasu ƙara kwaɓewa yake yi, ba kuma don kawai ba saboda son kai da yadda aka zalunci al'umma, aka cutar da al'umma, aka ci hakkin talaka. A tarihin duniya ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta yi irin abin da gwamnatin Kano ta yi ba. Yaushe ne ne za ka zo ka samu gwamnati da ƙasa mai kare dukiya, mai kare al'umma, mai kuma kawo mata kyakkyawan tsaro da inganci da ilimi da kuma menene? Shi ita gwamnati ana kira idan ba ta baka ba, bai kamata ko ta amsa da ƙarfi daga gare ka ba. Idan ba ta tsare ka ta tsare maka dukiyarka ba, bai kamata a ce dukiyar taka ita ne zai zamto abin hange wanda ba daidai ba. Yanzu fi sabilillahi, ba na tunanin akwai wanda ya ji daɗi ko kuma akwai wanda suke jin daɗi abubuwan da gwamnatin jihar Kano ta zo tana yi ba. Yanzu ana ta wayyo Allah, wayyo Allah. Shin kun manta wayyo Allah da kuka sa mutane a ciki? Wayyo Allah, wayyo Allah. Wasu muna tunani ko kuma ina jin waiwai. Akwai wanda suka mutu sanadiyan haka saboda rusa musu dukiyarsu wadda suka nema da ƙarfinsu da halaɗinsu saboda tozarta su. Tsakiyar dare a je ana ta da magidanta da iyalanka da komi naka, a zo a firgita ka, a tayar maka da hankali saboda wai mu gwamnati ne. Gwamnatin da muka sani ba haka gwamnati take ba. Gwamnatin da muka sani ita ce mai taimakawa, mai hana ma a zalunta, mai hana ma a cutar. Amma yau a ce gwamnatin ta dawo ita za ta dinga cuta, sannan a yi tunanin cewa wai akwai nasara tattare da ita. Al'ummar jihar Kano, ina mai ƙara tabbatar muku hakkin al'umma kawai wallahi ba zai bar mutanen nan ba, ko na saƙon ɗaya ba zai taɓa barin su ba, kuma hakkin nan shi yake bin su. Ina matuƙar mamaki idan na ji wani ya fito yana cewa wai ba a yi wa Kwankwasiyya adalci. Yaushe dai ne kin fara da rashin adalci, kin fara da rusa al'ummanki, kin fara da taka al'ummanki, wanda na yi imani na tabbata cikin mutanen nan da aka rusa wa dukiya, aka wulaƙanta dukiyarsu, na yi imani akwai wanda suka zaɓi Kwankwasiyya daga cikinsu, kuma akwai Kwankwasiyyan daga cikinsu. To wacce irin sakayya ce daga sanyin safiya? Yadda kuka yi daga sanyin safiya, haka ita kotun kanta take daga sanyin safiyan. Sannan kuma rana ta yi aka haska kotu ta biyu. To da yardar Allah ina mai ƙara tabbatar muku, Kanawa ko da za su tara Afirka ne ranka ta kaf, ba su canza wannan hukunci ɗin ba. Ba su canza wannan hukunci ɗin ba. Sai dai idan za su zo da wata sabuwar doka tasu wanda a ce su suka yi ta. Kai kaddara ma ta da sabuwar doka tasu. A yanda abin yake tafiya, ko su aka ba hukunci Aka ce su yi hukunci na tsakani da Allah, ba za su ba wa kansu ba, dole za su ƙwace daga hannunsu su ba wa waɗanda suka cancanta suka dace. Shin ko kun san cewa ƙuri'un nan mako gabaki ɗaya da aka gano na bogi an ɗan taƙaita abin ne? Inda ba don taƙaitawa ba da abubuwan sun fi haka. Da haka al'umma, tribunal tribunal ce. Duk wata kotu da take hukunci akan siyasa, ina mai tabbatar muku ku je ku duba. Babu kotu na farko da ta ba da nasara ga wani ɓangare, ta sake ba da nasara na biyu ga wata ɓangare. To ina mai ƙara tabbata muku, idan ba za ku manta ba, a shari'a ta farko abubuwa da yawa ma ba su fito ba sanda aka je shari'a ta biyu. A shari'a ta biyun nan ne abubuwa suka ringa bama-bamai suka ringa tashi. To ina mai ƙara tabbatar muku yanzu bama-baman da suke tashi a kotun koli, kotun Allah ya isa, sun fi na kotun farko, sun fi na kotu na biyu. Sai dai kawai mu ce Allah Ubangiji ya yi riko da hannayen Gawuna Garo. Su kuma in Allah ya kawo su, su rungumi al'umma, su taimaki al'umma, su ba da gudumawarsu da rayuwarsu da lokacinsu wa al'ummar jihar Kano, domin ba su da wani aiki, su bayi ne, al'umma suke mulka. Kariya ya wajaba a kansu a dokar ƙasa. Kare dukiyar ɗan adam, a kare ɗan adam, a kare ƙasar, lafiya, ilimi, duk ya tattara, nauyin ya ƙare a kansu. Da haka al'umma, ina mai ƙara tabbata muku, bi iznillahi, da yardar Allah, gwamnatin Gawuna ba za ta cutar da ku ba, ba za ta wulaƙanta ku ba, ba za ta ƙasƙanta ku ba. Kuma waɗanda ma aka ci wa dukiyansu, aka wulaƙanta su, aka ci musu mutunci, aka nuna musu fin ƙarfi saboda wata dama da aka samu ta kujera wai ita gwamna. Ina mai ƙara tabbatar muku Gawuna idan ya zo, duk waɗannan abubuwa za su zamto tamkar mafarki bi iznillahi, da yardar Allah. Wato babban abun, idan kuka zauna kuka yi lissafi, akwai wata aya a nan babba, ba ma ƙarama ba. Daga farko idan ka ga yadda aka yi wa shari'ar riƙon sakainan kashi, ba kuma komai yake kawo haka ba, hau da yake kawo haka, da kuma al'umma da aka zalunta aka cutar. Haka zalika a kotu na biyu, wasu ababe da ba a san su a baya ba sun bayyana cikin kotu na biyu. Da aka al'ummar jihar Kano, na mai ƙara tabbatar muku da ku kwantar da hankalinku, ku je ku ci gaba da godiya ga Allah, ku je ku ci gaba da godiya ga Allah, ku je ku ci gaba da istighfari, ku je ku ci gaba da yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Amma babban burinmu da fatanmu, muna yi wa Abba Kabir addu'a, Allah Ubangiji ya sa kar a haramta masa takara nan gaba gaba ɗaya. Amma ina mai ƙara shaida muku, ina mai ƙara tabbatar muku, ku rubuta wannan magana ku ajiye ta. Kotun ƙoli, kotun ƙoli, kotun Allah ya isa, Gawuna za ta bawa. Kanawa, ku rubuta wannan ku ajiye. Ni Khalid na faɗa, ni na gaya muku wannan, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbata. Ku jira ku gani. Al'ummar da aka tauye musu hakki, aka ci zalinsu, aka wulaƙanta, aka ƙasƙanta su, aka nuna musu fin ƙarfi don wata dama ta wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina mai ƙara tabbatar muku za ku yi murna. Waɗanda ko muka ji an ce sun rasu, sun faɗi, wasu sun talauci har abada, da yardar Allah, Allah zai bi muku kadunku. Yanzu ma Allah ya fara ƙwatan muku hakkinku. Ni ma nan na ɗauki nauyin yin dina ta musamman wa Gawuna Garo da zaran kotun ƙoli ta rantsar. Kuma muna masu ƙara tabbata muku za ku ji daɗin gwamnatin nan, ba za ku yi kaico ba, ba za ku yi da na sani ba, ba za ku yi Allah ya wadare kamar yadda hakkinku ya kama wannan gwamnati da take kai na ɗan ƙanƙanin lokaci. Da haka al'umma, ku ƙara kwantar da hankalinku, Gawuna Garo da yardar Allah zama kawai ake jira alƙalai su yi, shikenan insha Allah an wuce wurin. Kamar yadda nake faɗa, duk duniya babu wani mahaluki ko wata mahalukiya da ta isa ko ya isa ya ce za a canza wannan hukunci da aka yi, babu shi. Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kana da kima da daraja da martaba a idon duniya, amma waɗannan 'yan Kwankwasiya daga cikin yaranka suna rusa kimarka, suna rusa darajarka, suna rusa martabarka, suna rusa kimarka, suna dauye maka farin jininka, suna so su mai da kai kar. Mai girma, muna masu kira da babban murya, ba don reni ba, a duba waɗannan al'adu da mutanenku suke da mutanenka suke. Shin mutum bai isa ya fito ya faɗi ra'ayinsa ba kenan? Dole sai su abin da suke so, ko kuma dole sai ra'ayinsu? Mutum bai da ‘yanci yayi inda ya ga dama? Mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, al'ummanka daga cikin mutanenka ba sa ganin kima da daraja da martaba na al'umma da na malamai. Yanzu kwanan nan na ga da suke ta zagin wannan Triumph ɗin. Da wannan malamin da ya fito yi magana akan Bulama Bukarti, shi ma gashi nan an zo ana ta tsine masa albarka.
Wannan ita ce ɗabi'a mai girma. Ya kamata ka tsawatar, ya kamata ka hana, ya kamata ka dakatar, saboda yana daga cikin abin da yake karya tafiyar Kwankwasiyya. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna masu ƙara tabbata maka, muna masu ƙara tabbata maka a matsayinka na uba, za mu ci gaba da maka biyayya a matsayinka na uba. Amma fa daga cikin 'ya'yan naka, walau ƙannenmu ne ko yayunmu, suna nan ban da rashin albarka, babu abin da suke wa mutane. Wannan kuma yana daga cikin abin da yake dafar da taurarinka, yake ƙasƙantar da kai. Sannan waɗannan abubuwa da suke tozarta ka suke yi, saboda a ko da yaushe kowa cewa yake tarbiyyar ka ce. Mu ko ba za mu so mu ji haka ba a matsayinka da uba a gare mu. Dole mu daraja ka, mu martaba ka, saboda Allah ya baka wannan darajar, ya baka wannan martabar. Amma fa waɗannan masu irin wannan ɗabi'a a cikin Kwankwasiyyan nan suna rusa ka, suna dafe maka taurarinka da komai naka, ba don komai ba saboda rashin tarbiyya. Sannan kuma ana ikirari wai irin tarbiyyar da ka ba su kenan. Ba za mu bari sunanka ya ɓaci ba, ba za mu yadda sunanka ya ɓaci ba. Amma waɗannan fa ba ƙaramin ɓarna suke yi ba mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ƙaramin ɓarna suke yi ba, suna ɓarna, suna fasadi. Yau abin ya tashi da kan 'yan siyasa ya koma har ɓangaren malamai. Su fito su zagi uban kowa, su zagi uwar kowa, ba kuma don komai ba, wai saboda ya fito ya ce shi ga nasa. Wani ko bai ce nasa ɓangaren gashi nan ba, ko da kwanakin ba irin Abba Hikiman nan, babu irin asadin da ba su mar ba, babu irin tsinuwar da ba su masa ba. Hasali ma na ga bidiyoyinsa da yawa inda shi ma ya fito yana kokawa akan hakan, wasu daga cikin Kwankwasiyya. Yanzu wannan ita ce tarbiyya da za a ci gaba da yi. Kuma na kalli bidiyo Abba Hikima ya faɗi abin da yake faruwa da sam abin da nake faɗa. Abba Hikima yana cewa suna koran maka al'umma, suna riba ka da al'umma, suna kuma jawo maka taurarinka suna dafewa. Wannan ne na faɗa na ƙarshe. Haka mai girma, muna masu ƙara kira da babban murya da ya kamata a fito a tsawatar duk mutumin da yake so ya tsira da mutuncinsa ko kuma yake kare mutuncinka da kimarka da darajarka da martabarka. Idan fa bai kare maka wannan ba fa, ya mai girma sanata, wallahi wallahi tallahi ba mai ƙaunar ka ba ne, ba masoyinka ba ne, saboda fasadi ake, kuma ana danganta abun da ɗarikarka, ana danganta abun kuma da kai. Mu kuma za mu ci gaba da kariya, mun san ba tarbiyar ka bace, ba kuma tarbiyar da ka ba al'umma ba kenan. Amma fa gaskiya mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutanen nan suna rusa ka. Wawaye daga cikin al'umma Kwankwasiya suna jawo maka baƙin jini, suna jawo maka rashin daraja, suna rage maka martabar ka idon duniya. Tunda kowa yau ya kasa idanuwa yana jira ya ga ta ina za ka fito kai magana domin ka tsawatar akan wannan abu, amma shiru ake ji. To ya mai girma, lokaci ya riga da yayi da za mu fito mu sanar da kai, ko da mu da muke gefe muna ganin ababe da ke faruwa a kotu ina da ina. Akwai mutane da yawa wanda aka koran maka, kuma wallahi ba komai ya kore su ba sai wannan daƙiƙanci da wasu daga cikin waɗanda suke ikirari 'yan Kwankwasiya suke yi. Da haka ya mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ba za mu rena ka ba, ko ba mu samu ba. Duk wanda zai rena ka ba, duk wanda zai maka rashin kunya, sai da ƙarfin mu ya ƙare. Za mu taka shi kowaye, sai mun fito mun gaya masa bi iznillahi, da yardar Allah. Kai ba abun renawa ba ne, ba abun ƙasƙantarwa ba ne, ba abun yasarwa ba ne a siyasar mu ta arewa. Amma fa wannan abun yana mugun illata ka. To gaskiya ya mai girma, waɗannan suna lalata abu, suna wargaza abu, suna nuna duniya ba ta ɗaukar ka da kima yanzu kamar da sosai, ba kuma komai ya jawo ba. Wallahi tallahi da irin yaran ana ta maka sharri wai kai ka musu wannan koyi da training din. Ya kama mun san ba haka ba ne, amma ya kamata ka fito ka tsawatar.